Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Jam'iyyar ADC a Najeriya reshen jihar Zamfara ta yi kira ga gwamnan jihar domin komawa cikinta, yayin da suka ce zuwa yanzu sama da mutane 100 ne suka koma cikin jam'iyyar. Gwamnan jihar Filato ya bayyana matsayarsu da kuma matakin da suke ɗauka kan kashe matafiya da aka yi a jihar, waɗanda 'yan asalin Zaria ta jihar Kaduna ne. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya ce zai goyi bayan Peter Obi matuƙar ya samu tikitin takarar shugaban ƙasa a Najeriya. Sai dai yana nan daram cikin jam'iyyar PDP. Jami'an sojan Najeriya sun samu nasarar hallaka mutane waɗanda 'yan bindiga ne a jihar Plateau. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Asabar 10 ga watan Almuharram shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 5 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Babbar jam'iyyar adawa ta haɗaka a Najeriya ADC ta yi gayyaci gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare domin shiga cikinta. Shugaban jam'iyyar na jihar Zamfara Kabiru Garba ne ya aike da buƙatar haka ga gwamnan. Kabiru Garba ya bayyana haka yayin da yake ganawa da manema labarai a Gusau, babban birnin jihar, wanda ya ce zuwa yanzu mutane sama da 100 ne suka koma cikin jam'iyyar ta ADC a jihar. Ya ce a hukumance suka aikewa da gwamnan jihar takardar gayyata domin ya koma cikinta. Sannan kuma ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake son shiga cikin jam'iyyar. Haka kuma sun sha alwashin tafiyar da lamarin bai ɗaya ga sabbi da tsaffin 'yan jam'iyyar ba tare da nuna wariya ba. Shugaban ya ce dukkan wanda ke son shiga cikin jam'iyyar za su iya zuwa ga shugaban jam'iyyar na mazaɓarsu. A cewarsa sun gamsu da shugabancin da ke cikin jam'iyyar na kowanne mataki. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya bayyana cewar zai goyi bayan Peter Obi ne matuƙar ya samu takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar haɗaka ta ADC. Peter Obi dai shi ne ya yi takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party a zaɓen shekarar 2023 da ta gabata. Lamido ya bayyana haka ne yayin da yake amsa tambayoyi dangane da haɗakar siyasar da za su yi, wato da suka amince su shiga. Peter Obi ya ce zango ɗaya kacal zai yi na shekara 4 matuƙar ya samu damar zama shugaban ƙasar a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Sai dai Sule Lamido ya ce yana nan cikin jam'iyyar PDP, amma zai goyi bayan Peter Obi ne kaɗai idan ya samu tikitin takarar shugaban ƙasar. 'Yan siyasa da dama ne dai suka yi amince domin shiga jam'iyyar haɗakar da nufin ƙwace mulki daga hannun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wasu daga ciki ma sun fice daga jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar. Sai dai gwamnatin tarayya ta ce sam ba ta ko ɗar dangane da haɗakar da 'yan siyasar ke shirin yi a Najeriya. Jami'an tsaron kare fararen hula a birnin tarayya Abuja NC wato NSCDC Sun kama wasu mutane 16 da ake zargi da satar da kuma ɓarnatar da kayan gwamnati. Mai magana da yawun hukumar Monica Ojobi ce ta sanar da haka bayan ƙaddamar da aikin kama waɗanda suka aikata laifin. A cewar kakakin, an kama mutanen a wani samame da suka kai da daddare wanda suka kama kayayyaki da ake zargin su da sata. Wato uku daga cikin da suka haɗa da Mubarak Barau, John Yakubu da Shamsuddin Usman, an kama su ne da zargin satar kayayyaki a birnin Abuja. Sannan an ƙwato kujerun da na'urar sauti, wayoyi da na'urar sanyaya ɗaki a wajen su. Biyar daga ciki kuma an kama su a Kukwaba da wayoyin lantarki da kuma zargin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Sai wasu huɗu da ake zargin su da satar ƙarafa. Sannan akwai wasu da aka kama su da zargin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Da yake bayani kan mutanen da aka kama, kwamandan hukumar Olusola Odumosu ya tabbatar tare da cin alwashin ci gaba da kare kadarorin gwamnati a birnin na Abuja. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911 domin tallata hajar ku akan labarai da ma shirye-shirye da muke kawowa. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya ce suna kan tattaunawa da gwamnatin jihar Kaduna domin duba abin da za su yi wa dangin mutanen da aka hallaka na jihar Kaduna a Filato. A wata tattaunawa da BBC ta yi da gwamnan, ya ce za su tabbatar an yi wa iyalan waɗanda aka kashe adalci. A cewarsa, sun aike da tawaga fadar Sarkin Zazzau domin ta'aziyar mutanen da aka kashe ƙarƙashin Mai Martaba Sarkin Wase a ƙarshen makon da ya gabata. Ya ce an samu tsaiko ne dangane da zuwa ta'aziyar saboda gwamnan jihar wato Kaduna, Sanata Uba Sani, ya nemi da a jinkirta tare da bada lokaci domin ganin wani rikicin bai biyo baya ba. Dangane da rikicin da ke faruwa a jihar, ya ce lamarin na da nasaba da addinai daban-daban da ƙabilu daban-daban a jihar, sannan ba abu ne da za a iya warwarewa cikin ƙanƙanin lokaci ba. Mutane 13 ake zargi an hallaka yayin da suka je biki Jos daga Zaria, inda aka yi musu kisan gilla tare da ƙone motar da suke ciki. Jami'an tsaron 'yan sanda sun kama mutane 22 waɗanda ake zargi da hannu a kisan matafiyan.
A dai jihar ta Filato, jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga da dama a jihar. Jami'an sun hallaka 'yan bindigan ne a ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar. A wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce sun hallaka mutanen ne a wani sumame da suka kai a ranar Alhamis. Jami'an sun ƙarƙashin Operation Safe Haven ne suka hallaka 'yan bindigan a ƙauyukan Tutus da Hawk da ke kan hanyar Filato zuwa Nasarawa. Da yawa daga ciki ne suka mutu, yayin da wasu da dama suka tsere da raunin harbi a jikinsu. A wani cigaban kuma, jami'an sun kama wani mai safarar makamai a yankin Dafo da ke ƙaramar hukumar ta Bokkos a jihar Filato. An kama mutumin da ake zargi yana safarar makamai da wato ga 'yan bindiga a jihar. An kama shi ne yayin da yake amfani da babur ɗinsa mai ƙafa biyu yana kaiwa 'yan bindigan makamai a cikin daji. Jami'an sun ce za su ci gaba da aikin tabbatar da tsaro a yankin. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Burkina Faso ta ƙwace lasisin wasu ƙungiyoyin fararen hula na ƙetare guda huɗu, sannan sun kori wasu ƙungiyoyi biyu daga ƙasar. Shugabannin sojin da ke mulkin ƙasar ne suka sanar da hakan jiya Juma'a. Rahotanni sun ce an ƙwace lasisin ƙungiyoyin huɗu ne saboda karya dokoki da ƙa'idar da aka gindaya musu. Jami'an sojin da suke ƙwace mulki a ƙasar a shekarar 2022 sun ce sun yi hakan ne da nufin yaƙi da masu iƙirarin jihadi a ƙasar. Sannan akwai rahotannin garkuwa da mutane a ƙasar wanda jami'an suka ƙwace mulkin domin tabbatar da murƙushe duk wani ɗan tawaye ko ɗan ta'adda a ƙasar. Daga cikin waɗanda wato biyu daga cikin ƙungiyoyin da aka dakatar, an dakatar da su tsawon watanni 3, kuma ake zargi daga ciki sun saɓa alƙawura kan bayanai. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuka saurara, wanda da wannan ne muka kawo ƙarshen sa a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.